Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ƙaddamar da hari a wani birni da ke tsakiyar Gaza kwana guda bayan da ta gargaɗi mutane su fice daga yankin. Wani jirgin horas da sojin sama a Bangladesh ya faɗa a harabar wata makaranta, lamarin da ya yi ajalin ƙananan yara. A Najeriya, tsofaffin jami'an 'yan sandan ƙasar ne ke zanga-zanga kan abin da suka kira rashin biyan saƙoƙinsu bayan shafe tsawon shekaru suna hidimtawa ƙasar.
Da ake biya mu bai kamata a ce shi ne ya kamata ba mu ba. Ba ƙarfi, na riga na kashe kai na aikin police.
Yara na suna nan babu makaranta, masara mudu ɗaya ga gare mu.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soji ce ta sanar da matakin soke bukukuwan cika shekaru 2 da kifar da gwamnatin farar hula a ƙasar, lamarin da ya bar bayar da ƙura.
Abin da ya kamata a yi ba wasanni ba ne, addu'o'i ne ya kamata a yi.
Tun farko ita ce ta yi kira a yi wannan abu. Dole shi a matsayin wanda yake sana'a shi ce wasanni, dole sai ya ji ba daɗi.
Muna tafa da duka waɗannan har ma da wasu rahotannin bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Mazauna Deir el-Balah a tsakiyar Gaza sun ce tankokin yaƙin Isra'ila sun lalata gidaje da masallatai kuma sun kashe mutane da dama a sabon hari ta ƙasa. Hukumomin agaji sun ce harin da sojojin Isra'ila suka kai yayi tsanani. Sojoji ba su ce komai game da harin ba. Sun bayar da umarnin sauyawa al'umma matsuguni a ranar Lahadi. Hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi tilastawa mutane barin mahallansu na haifar da koma baya a ƙoƙarin tsaron rayuwar mutanen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jami'anta za su ci gaba da zama domin kare gine-gine masu muhimmanci.
Doctors saying that several Palestinians have been killed.
Wakiliyar BBC ta ce likitoci na cewa an kashe Falasɗinawa da dama cikin sa'o'i kalilan da suka gabata. Ana tunanin mutane 20 na da rai daga mutane 50 ɗin da Hamas ke tsare da su har yanzu a zirin Gaza. Akalla mutane 19 sun mutu a Bangladesh sakamakon rikitowar wani jirgin horas da sojin sama a wata makaranta da ke Dhaka, babban birnin ƙasar. Ɗaruruwan mutane sun samu raunuka, gwamnati ta ce da dama daga cikin waɗanda suka mutu yara ne ƙanana. Ganau sun shaidawa BBC cewar sun ga yadda jirgin ya faɗa harabar wato makarantar yana cin wuta. Hotunan bidiyo sun nuna yadda wuta da hayaki ke tashi sama kuma mutane na ihu tare da kuka. Hukumar kashe gobara ta ƙasar ta ce ginin na ɗauke da azuzuwan ɗalibai matasa. Da dama daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin yanayi. Gwamnati ta sanar da ranar Talata a matsayin ranar makoki. Wata kotu a India ta wanke mutane 12 da aka yankewa hukunci sakamakon tashin bama-bamai cikin jirgin ƙasa a Mumbai. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar kusan mutane 200 yayin da sama da 800 suka jikkata shekaru 20 da suka gabata. An yanke wa biyar hukuncin kisa, sauran kuma an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Babbar kotun Bombay ta gano shaidar da aka bayar a shari'ar ba gamsasshiya ba ce. Sannan masu gabatar da ƙara sun kasa tabbatar da hannun mutanen a lamarin. Shari'ar ta gano kurakurai a binciken 'yan sanda da shaidu. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Sakataren tsaron Birtaniya ya yi hasashen an samu damar da za ta tilasta wa Rasha cimma yarjejeniya da Ukraine. John Healey na jawabi a taron wato ƙungiyar tuntuɓa game da tsaron Ukraine a London, tare da manyan 'yan siyasa daga ƙasashen da ke goyon bayan Ukraine.
John Healey is saying we've got 50 days to give Ukraine.
Wakilin BBC ya ce John Healey ya ce muna da kwanaki 50 da za mu baiwa Ukraine abin da take buƙata domin kare kanta. Abin da zai daidai da kwanaki 50 da Donald Trump ya ɗebar wa Rasha ta amince da yarjejeniyar sulhu ko ta fuskanci ƙarin takunkumai masu tsauri. An tuhumi mai rajin kare haƙƙin 'yan adam a Kenya, Boniface Mwangi, da laifin mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba a wata shari'a da 'yan sanda suka ce na da alaƙa da zanga-zangar kyamar gwamnati a watan da ya gabata.
Inside the Nairobi court,
Wakiliyar BBC ta ce cikin kotun Nairobi masu goyon bayansa na rera taken ƙasar Kenya. An kama Mr. Mwangi a ƙarshen mako cikin gidansa kusa da babban birnin ƙasar. An bayar da belinsa bayan ya ƙaryata zargin da ake masa. 'Yan sanda sun ce sun samu hayaki mai sa hawaye da harsashe a gidansa yayin da suke bincike. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ta Amnesty International da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan Adam a cikin gida sun ce ana yi wa 'yan adawa cin zarafi irin na siyasa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.